نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ɗaya ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi. Yau za mu tashi darasi na 54. Sannan muna cikin baiti da malamin yake gaya mana na ladabi, shine a rinka kauda fuska, an gane, a rinka yafiya, a rinka afuwa. In dan wanka ya ma laifi, kawai ka kauda fuska kamar bai ma ba, yayi ka kauda fuska kamar bai ma ba. Wannan ana buƙata, ɗabi'a ce mai kyau. To akan ta malamin da yake ce mana bayani za mu dora. Ya ce wa ma a sadaka ƙaula Abi Tayyib fi qawlihi. Ya ce kai ya mamakin gaskiyar faɗin Abu Tayyibi, Almutanabbi ake nufi, wanda ya da'awar annabtaka. A zamaninsa ba mawaƙi mai koɗawa, mawaƙin yabo irinsa babu. Ina fata an gane. Sai da wato yabansa ya kai yake ganin shi ya kai annabi. Shi ne ya ake ce man Mutanabbi, ya yi da'awar annabtaka ne, ya taɓa yin da'awar annabtaka, na ƙarshe ya tuba. To shi ne ya yabi wani shugabansa da ake ce masa Saifud Daula. Saifud Daula an ce ya taɓa lulluɓe shi da kuɗi, sai yasa ya yabe shi ƙarshen yabo mala. Kuɗi fa aka rinka zazzaga aka zai da aka rufe shi da kuɗi, annan aka zuba mu abuhunhuna. A dan haka Saifud Daula bai samu mawaƙi irinsa ba. Shi ma yana faɗi, an gane, yana cewa ni kuma babu wanda ya yaba a duniya irin Saifud Daula. Ina ma annabi ya yaba haka da ya caɓa, ko ba haka ba ne? An gane. To shine yake cewa idza anta akramtal karima malaktahu, wa in anta akramtal la'ima tamarrada, fa wada'u an-nada fi mawdi'i as-sayf bil ula mudirrun ka wada'i as-sayf fi mawdi'i an-nada. Yana da diwani, an yi kuma sharhin diwanin, ina jin har wajen 03 sharhin diwanin waƙoƙinsa ne shi wannan ainihin mawaƙi. Ya ce idza anta akramtal karima, idan ka karrama mutum mai mutunci mai kima, malakta ka mallakar. In dai mutumin kirki ne ka karrama shi, sai ka gama da shi. Shine ma'ana, sai ka mallaka, ka gama da shi. Amma wa in anta akramtal la'ima, idan ka karrama mutumin banza, tamarrada, sai ga yana wani ainihin jin kai, ko ba haka ba ne? Sai ga yana wani fafo karewa, ana wani bashi haƙuri. Ina fata an gane ko. Sai ga yana wani jin kai, yana wani zafin kai. Haka mutumin banza yake, ba a iya mallakar san kai man mutunci, sai ka ninnirka mun a sharshi, sai ka ci mutuncinsa, sannan ake zama lafiya da mutumin banza. Dan Allah na ganewa. Allah ya ce fa wada'un nada, domin ainihin ajiye kyauta, fi mawdi'i sayfi bil ula, inda kuma ya kamata a ɗora takobi a wajen. Yin alheri inda ba alheri ya kamata a wajen ba, takobi ya kamata yi a sa tafka. Ya ce mudurrin, wannan mai cutarwa ne. Ka wada isaifi ne, kamar ajiye takobi ne, fi mawdi'in nada, inda ya kamata alkhairi, inda ya kamata alkhairi ayi alheri, inda ya kamata a sa takobi a sa takobi. Shine abin da baitin yake nufi, an gane. Amma kai ka canza, to za ka ga abin da zai cutar da kai. Inda ya kamata a sa takobi, an gane, asara asari mutum, kai ka ce za ka yi alheri a wajen, an gane, alherin ba zai karɓo malam. Inda kuma ya kamata alheri, kai kuma ya gasa takobi a wajen, kaga dukkan cutar malam, an gane. Shine abin da yake nufi. A cikin baitittukan akwai wani baiti da yake faɗi wanda yake gayawa wa Saifud Daula, inda ni kuma akasari na ɗauki baitin Allah nake gayawa. Ina cewa azil hasadul husadi anni, wannan baitin ne, ma'ana wannan kafiya ce. Yana azil hasadul husadi anni bi kaptihim, ya ce domin fa anta allazi sayyartahum li yahusada. Aka yake cewa Saifud Daula. Yace Saifud Daula, kai mun maganin makiyana, kai fata fata da su, domin kai ka sa suke mun hasada saboda ina yabanka. An gane da kyau ko? Sai aka rinka gaba da shi, mawaƙan duniya suka rinka gaba da shi, ƙarshe da suka raba shi da Saifud Daula. Wallahi Allah ya tafi yana kuka.
In Saifud Daula ya tuna shi ya kuka, shi ma in ya tuna Saifud Daula ya kuka saboda makiya. An gane? To shine yake ma wannan baitin yake cewa azil hasadal husadi anni bi kabtihim, wai ka kawar da hasadar da masu hasada suke min, bi kabtihim, ta hanyar yin buji-buji da su. Domin fa anta allazi sayyartahum li husada, domin kai ne wanda kasa suke min bakin ciki, suke min hasada. To ni in ce Allah haka nake ce ya Allahumma, Allahumma azil hasada husada anni bi kabtihim. Ka gani? Ai daidai. An gane? Domin in ce Allah anta allazi sayyartahum li husada, haka nake ga wa Allah wani jaban. An gane? In makiya sun daman sai in ce azil hasadal husadi anni, Allahumma azil hasadal husadi anni bi kabtihim, domin fa anta allazi sayyartahum li husada. Don da gaina ma bakin ciki, ai Allah da Allah yake rigima. An gane ko? Waye yasa ai ma bakin ciki akan bakin ciki, akan hasadar da Allah, akan arzikin da Allah ya ma, nimar da Allah ya ma? Ai Allah ne. Da ba dan Allah ya baka ba sun ma wannan hasadar. Ana ganewa? Sai shi ne ce ya Ubangiji kai fata fata da mahasadana, domin Allah kai ka sa mahasadana suke min hasada. An gane ko? To amma dai asalin baitin nawaye na yi ne Mutanabbi ne yake yi wa yake gayawa Saifud Daula da ya maganin makiyansa mahasadansa, domin ba dan shi ba da ba sai mar hasada ba. Malam ya ce fal afwal mamduhu sahibuhu, kaga afuwar da ake yaban me ita in yayi, afuwar da ake yaban me ita in yayi, huwa afuwan, shine yin afuwa fi gairi da'afin, ba tare da rauni ba. Afuwar da kake da iko karama, to sai kai afuwa, wannan afuwa ita ce ake yabo. Sai yasa na gaya muku Allah a cikin Alƙur'ani sai ya ce afuwun, sai ka ce qadirun. Akwai inda Allah ya faɗa haka, afuwun sai ya ce gafurun, afuwun qadirun. Wannan ita ce ta yabo malam. Allah mai afuwa ne tare da cewa yana da ikon ya fata-fata da mu, yana da ikon ya kace-kace da bayansa, ya zazzaga masa bala'i, amma sai afuwa. Wannan afuwa ita ake so. An gane? Ita ce abin yabo. Ba kai afuwa ba, ba ka da yadda za ka yi. Idan kai afuwa ba ka da yadda za ka yi, wannan ba ta yabo ba ce malam. Don wataƙila da kana da yadda za ka yi da ba kai ba, da ka rama ko ka isa, kana da ikon ka ɗau fansa, amma ka ce ai na yi afuwa. Ita ce afuwar da ake yabo. Shine ma'ana da yake cewa huwa afuwan fi ghairi da'fin, ita ce afuwar da ba rauni a cikinta. Wa rahmatun, tausayin da ake yabo shine tausayin da min gairi unfin, tausayin da ba tsanani a ciki. Ba sai bayan kayi tsanani ba sannan ka ce ka tausaya, bayan kayi fata-fata da mutum sannan ka ce to na tausaya mara yanzu a ƙyale shi. Lizalika daraba rasulullahi, sai yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba mana fi qissati Abi Izzata, a kissan can ta Abi Izza da muka yi wancan sati. Ala da'afiha, malam ya ce duk da cewa tana da rauni. An gane? Annabi sai ya gwada mana arwa'a misalin, kyakkyawan misali, hilman wajen haƙuri, wa rifqan, an gane, da jin kai, wa rahamatan da tausayi. Awwalan, a farko, ai a farko ya gwada ko ban Allah nan ya kuka, ya nemi afuwa, yana da yaya mata, yana da iyali, wa zai ciyar da su? Sai annabi ce je ka nema afuwa ko. Amma saniyan fa nabi fa, sai annabi ya gwada siyasatan wa kiyasatan wa hikimatan. Saniyan, annabi sai annabi ya gwada siyasa kuma ya gwada wayo, an gane, ya gwada hikima. Shine ya ce a je a yanka mun shi, ba zan yafe ma ba yanzu. Haka ake buƙata. Da Allah ana ganewa ko? Inda ya cancanta kai hakurin, kai hakurin. Inda ya cancanta a gwada siyasa kuma, dan kada a ce kai rarrauna ne, kai da a ce ba ka iya siyasa ba. Dan irin wannan in kana kyalewa, ina fata an gane, ƙarshe me za a yi ma malam? Zuwa za ana zagin ka din ko? Kamar yadda ya ce in na sake ka zuwa za ka yi maka ka ringa cewa na yi wa Annabi Muhammadu wayo, ashe Annabi Muhammadu ba shi da wayo. Na ba haka zai ringa cewa. To irin wannan kuma sai a gwada man siyasa da hankali da wayo. At-taghaful wa at-taghadi, malam ya ce kau da fuska, an gane, da yafiya, wasilatun, barka ji wata hanya ce, ila rahatil bali, ta samun saukin zuciya, wa me wasafa ma'ishati, da rayuwa mai kyau. Duk mutumin da yake yafiya, yake kau da fuska, to ya ɗau hanyar ya zauna lafiya, ya ɗau hanyar ya rayuwa tsaftatacciya mai kyau. Wasu muyin nafsi, ya ce ɗaukakar zuciya ce malam, wa afiyataha, afuwa ce, samun lafiya ce ta rayuwarka, minal mukaddarati, daga abin da zai lalata ma rayuwa.
Wal munaggasati, da abin da zai bata ma ruwan rayuwa. Wa yurzaqu bihi al-mar'u, duk mutumin da yake da kau da fuska da yafiya, Allah zai ma arzikin inshiraha sadari, buɗewar ƙirji. Malam, ba shi ba tashin hankali, ba shi ba hawan jini. Domin duk mutumin da baya yafiya, za ga yana da abokan gaba. Kuma za ga wata a yanzu haka suna nan a kotu suna rigima. To tunda suna kotu suna rigima, ina kai ina kwanciyar hankali, ina kai ina zaman lafiya? Kana rigima da wancan ka kai kara, kana rigima da wancan ka kai kara, saboda ka ce kai ba za ka yi afuwa ba. Kana rigima da wancan, wancan makiyinka, wancan makiyinka, wancan yana nan yana shirya shi ma yadda zai ya ga bayanka dan ka taba sa shi a kurkuku. Shi ma sai ya san hanyar da zai sa ka a kurkuku. Za ka zauna lafiya? Za ka samu nutsuwa? Amma in kana yafe wa jama'a malam, shi ke nan ba ruwanka da rigima da kowa. Haka za ka kwana lafiya malam, ba kai ba bakin ciki, ba kai ba tashin hankali, don ba wani wanda kuke rigima da shi. Don ka yafe mar, ballantana a ce yau ga ka kana da shari'a 5 a kurkuku, kana da shari'a 10 a kurkuku. An gane wancan baka yafe mar, to wancan baka yafe mar ba, yaya za yi? Ai kara za ka kai shi ko? Malam, din mai yafiya, an gane, an nema arzikin inshira hasadari, buɗewar ƙirji, baya ba ruwansa da kowa, haka zai kwana lafiya ya tashi lafiya. Allah ka ba mu. Qala Aliyun, ga hujja malam, ya ce sai da na Ali ya ce mallam ya taghafal, wanda baya kauda fuska baya yafiya, tanaggasat ishatuhu, rayuwarsa za ta gurɓace ne, rayuwarsa lalacewa za ta yi. Saboda duk inda ya gifta yana da makiya, duk inda ya gifta yana da makiya, duk inda ya gifta yana da makiya, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Qala Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ya faɗa radiyallahu rahimahullah. An gane wannan karatun mun yi shi a cikin Rawatul Ughala'i. An gane, eh, yanzu zaka ji shi, mun yi shi a cikin Rawatul Ughala'i. Yace man lam yu'ashirin nasa, a farko farkon kuma ainihin babi nake ji, babi ko na ɗaya ko na biyu ko na uku. Yace man lam yu'ashirin nasa, inji Ibn Hibbana, ka san daman shi littafi ne da yake wayar da kanka. An gane ko? Eh, yake wayar da masu hankali ko yake masa nasiha. Yace duk mutumin da ya baya mu'amala da mutane ala luzumul igda'i, a bisa lazamtawa kansa yafiya, ya zama mu'amalarka da mutane to ka lazamtawa kanka yafiya. Amma ya tuna akan abin da suke aikata maka minal makaruhi, na mummuna, sai ka ce kai ba da haka za ka yi mu'amalarsu ba, kai ba za ka mu'amalanci mutane akan yafiya, yafe musu abin da suka aikata ma na muni ba. Wa tarki tawaqqu'i, duk wanda bai bar sa rai lima ya tuna ga abin da za su zo da shi ba, minal mahabubi, na ƙauna. Ka daina sa rai, kar ka sa rai, shine wa tarki tawaqqu'i. Ka bar sa ran wai mutane za su zo ma da abin da kake so a rayuwa. Na farko dai, ka lazamci kau da fuska ga mutane. Idan ba ka lazamci kau da fuska ga mutane ba a mu'amalar da za ka yi da su, kuma sannan ba ka bar sa ran za su yi ma wani abu da za su faranta ma rai ba, me zai faru gare ka? Gashi ya ce to kana ila takdir aishihi aqraba minhu ila safaihi. To lalacewar rayuwarka, gurbatar rayuwarka shi yafi kusa gare ka, an gane, zuwa samun rayuwa gare gare. Saboda kai ka ce duk inda ka zauna da mutane ba za ka kawo da fuska ba. Na ɗaya kenan, ka sawa haka a ranka. Na biyu, ka sawa ranka wai kai kullum sai ka ga abu kyakkyawa, wai mutane sun ma abin da kake so. Duk mutumin da ya sa ran waɗannan abubuwa guda biyu, an gane, wai kai ba za ka kawo da fuska ba, na ɗaya kenan. Na biyu, kai kullum sai mutane sun ma abin da kake so, to rayuwarka, an gane, lalacewar rayuwarka shi ya fi kusa daga rayuwa mai kyau a tare da kai. Wa ila an ya dafa a hulwaƙatu, kuma lokaci zai bayu ila al'adawati, zuwa gaba, wal baghdha'in, da ƙiyayya, a ƙaraba minhu, shi ya fi kusa zuwa gare ka, an yanala minhumul widada, da ka samu soyayyar mutane, wa tarka shahana'i, da barin gaba. Wannan tabbas haka yake tabbata malam. Duk mutumin da ya ce shi ba zai kawo da fuska a mu'amalar da yake da mutane ba, kuma shi, an gane, kullum a mu'amalar da yake da mutane burinsa, sa ransa, sa aikata ma abin da yake so. To idan ka ɗau wannan a rayuwa, rayuwar kamala za ta zama lalatacciya ce, kullum gurɓatacciya ce akan kai rayuwa mai kyau. Na ɗaya kenan. Na biyu, Kullum a cikin gaba kake da kai da al'umma, ba za ka taɓa samun soyayyar mutane ba. Na fata an gane. Kullum tsakaninka da wane akwai adawa da bagada'u, saboda kai ka ce ba za ka kawo da fuska ba, kuma kai ka ce sai mutane sun ma abu mai kyau. Me ya kamata kenan ka yi a rayuwa idan kana son rayuwarka ta yi kyau? Ina fata an gane, abu guda biyu ne, shine abin da yake nufi. Na farko, kawai da fuska, yafiya, to za ka yi rayuwa mai kyau. Na biyu, kar ka kuskura ka rinka sa ran al'umma za su yi ma abu kyakkyawa, ka rinka sa ran duk abin da al'umma za su yi ma abu ne na bacin rai, to ya ka zauna lafiya. In ka ga abu mai daɗi din, alhamdulillah. Na fata an gane. In baka ga abu mai daɗi ba, daman ba ka sa rai. Duk mutumin da ya sa rai, ina fata an gane, kamar yadda Mutanabbi ne yake faɗi, ina fata an gane ko, a wani baiti nasa da yake cewa mai kaji na manta baitin kuma, kaji malam baitin ya ƙi zuwa. To shikenan, da ya ƙi zuwa malam. Kala Muhammad bin Abdullahi al-Khuzai, Allah ya sa na tuna na gaya muku, amma irin wannan magana ce dai kawai. Ina fata an gane ko, sa rai da tunanin za a yi ma, to wannan kullum zai ringa bakanta ma rai. Amma ka sa rai mutane ba wani abu da za su yi mana kyautatawa, to in ka sa wannan a ranka za ka zauna da mutane lafiya. Amma shi ne abin da malam yake nufi, shi ma wancan baitin kusan haka yake nufi. Amma in ka ce kai duk inda ka zauna da mutane kana sa ran za su faranta ma rai, za su faranta ma rai, kuma ba za su faranta ma din ba, kaga me zai faru? Kaga kullun sai gaba tsakaninka da kai da su kenan, sai kiyayya, saboda kai kullun kana sa ran wannan zai ma alheri, wannan zai kyautata ma, wannan zai zo ma da abu mai kyau, kai kuma ya baka samun hakan. Ina fata an gane me zai bayu, gaba kullun za ku yi ta yi. Haka wannan magana ta ainihin wato Ibn Hibbana tana nan a cikin rahoton da kila auqala'i da muke yi duk juma'a, yau ma nake ji mun yi. Ina fata an gane. Malam, yau baka zo ba, baka je ba malam. Yau ma mun yi. Allah ya datar da mu. Malam ya kala Muhammad bin Abdullah al-Khuzai, Muhammad bin Abdullah al-Khuzai ya ce sami'tu Usman bin Za'idata, na ji Usman dan Za'idata ya kule yana cewa ala afiyatu, kwanciyar hankali da zama lafiya, asharatu a jaza'in, juz'i 10 ce, amma fa tis'atun minha, tara daga ciki, fit taghafuli, tana cikin kawo da fuska. A bayar wannan magana ne, in dai zaka ringa yafiya ga al'umma zaka zauna lafiya, shine afiya din, zaka samu afiya mala. Kala ya ce fa haddasu bihi Ahmad ibn Hanbali, sai naje na gaya wa Ahmad dan Hanbali, nace kaji abin da Usman bin Za'ida ya faɗa. Fa kala sai ya ce ala afiyata asharata jazair, ya ce tabbas haka ne, kwanciyar hankali da zama lafiya, an gane ko, juz'i juz'i 10 ne, amma kulluha dukkanta fit taghafuli, ka ɗau ɗayan ma ka saka, kar ka cire ɗayan, in ji Imam Ahmad. Yace duk gaba ɗayanta ma, kar ka ce tara ce, an gane, a'a, duk gaba ɗayanta ma ka ɗauka ka sa, in ji Imam Ahmad. Yace tana cikin yafiya da kawai da fuska. Duk inda wani ya ma laifi ce ne na yafe ma, shi kenan, ba kai ba rigima da kai da shi, ka kuma ka kullace shi, wallahi za ka zauna lafiya. An gane ko, za ka samu kwanciyar hankali a rayuwa, wani ba ruwanka da kowa malam. Kuma su ma da ƙarshe wallahi ba za su yi rigima da kai ba, dan ya ga ma laifi ka yafe mar, gobe ya yi ka yafe mar, jibi ya yi ka yafe mar, malam sai ga wallahi yana ƙaunar ka, yana son ka. Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamimun, haka Allah ya ce. Duk wanda kake yake ma laifi ka yafe mar, ya ma laifi ka yafe mar, wata ran sai ya zama masoyinka, an gane, na ga na kashe ni, shine ma'anar waliyun hamimun. An gane, wallahi in aka taba ka sai dai a mutu, sai dai ya mutu, zai iya ba da rayuwarsa akan ya kare kimarka da martabarka, ba don komai ba saboda kyautata maka kawai da kake yi. Yayi kakau da fuska, yayi kakau da fuska, kamawa bi da yi ma alheri, an gane, to wallahi a wani gurin aka taba ka sai ya zama shine masoyinka na ƙarshe. Man kasura itabuhu, ku ji da kyau, wanda ƙorafinsa ya yawaita, qallat ashabuhu, malam abokansa za su karanta, ba zai zauna da kowa ba ce. Duk wanda ya zauna da shi sai ya nuna makorafi shi, da zaka yi min abu kaza ban ji daɗi ba, da zaka yi min abu kaza ban ji daɗi ba, ha to wallahi ya rasa abokai. Qallat ashabu, abokansa ne zai karanta. Fala budda min al-tagabi, malam ya ce dole ne a ringa kawo da fuska an ba'd ma ya baduru, daga shashin abin da yake bayyana an ahlul wuddi, ga masoyanka, wal khulasa'i, da masu ƙaunarka ƙauna ta gaskiya, litakhalusa mawaddatuhum, Don ka samu soyayyarsa ta gaske, kana son ka samu soyayyar mutane ta gaske, to duk wanda yake ƙaunar ka, malam, ka rinka kawar fuska. Amma ka tabbatar yana ƙaunar ka, yana son ka, amma ba ya biya tsakaninka da kai da shi, wallahi soyayyar da yake ma zai rage ne. An gane? Za ka nemi ta wataran ka rasa ma. Wata safuwa mahabbatuhum, ya ce san su da ƙaunarsu sai ya zama kyakkyawa garai. Saboda me? Saboda kana yawan yi musu yafiya, kai matar da ka san masoyanka ne, ka san masu ƙaunarka ne, kai ma kuma kana yawan yafiya, sai soyayyarsa ta zama mai kyau tsakaninka da kai da su. Kama qala sha'iru, kamar yadda wannan mawaƙin ya faɗa, ya ce: wa man lam yughmit aynahu an sadiqihi wa an ba'd ma fihi yamutu wa huwa atihu, wa man yatatabba'a jahidan kulla atharatin yajidha wa la yaslam lahu ad-dahra sahibu. Wa man lam yughmid aynahu, wanda baya rufe idansa, an sadiqihi, daga amininsa, abokinsa, wai shi baya kawo fuska, shi duk abin da ya masa ya rama. An ba'd ma fihi, baya kau da fuska daga wani abin da yake aikatawa na laifi. Kai ka ce zaka samu aboki garau ne a duniya? Kai baka yafiya akan abin da yayi ma, to ya mutu, haka zaka mutu. Wa huwa atibun, kullun kana korafi. Wallahi dan ba za ka taba samun sa garau ba. Ba wanda ya isa ya samu aboki garau ya ce wai baya bata mar rai, babu, bai ba. Haka zaka mutu a cikin korafi. Wa man yatatabba jahidan kulla asaratin, duk wanda ya zage dantse wai sai ya bi laifin masoyinsa ko sai ya ga laifin abokin zamansa, ya ji da to zai samu. Allah kawai shi annabi ne kadai aka ce kai min riƙon me, kai min riƙon gwal. Duk annabawan Allah, an gane ko, su gwalagwalai ne. Ka taba ganin laifi a gwal? Shi ana ƙara goge shi ne, ana ƙara ƙona shi ne, yana ƙara kyau, gwal kenan. Amma ka ce duk wani ɗan adam da za ka zauna da shi ka ɗauke shi a matsayin goro, sai ka zauna lafiya. Hakan kawa goro probability ne a ga tsutsa a ciki, ko za ta yi wa a ce wata ba tsutsa? To in ka tsutsan nan, kankare inda take da mara kyau ɗin, ka ci kayanka. Amma idan ya lalace gaba ɗaya, ya zama tsutsa ba inda za a ce, to kafiri ne. Shi ne wanda aka ce ba za ka samu alheri a tare da shi ba. Amma ka yadda duk wani ɗan uwanka musulmi mumini akwai alheri a tare da shi, sai dai alherin ya fi yawa ko kuma alherin a ce ɗan kaɗan ne. An gane? Shi ne dai wannan goron. An gane? Idan tsutsa ta yi yawa, ya zama ba inda za a gaigaya a kankare a ci, to ba mumini ba ne. Amma in dai mumini ne, sai ka samu abin gaigaya. To haka aka ce duk wani mumini, duk wani ɗan uwanka ka riƙe shi goro. In ka riƙe shi goro, za ka zauna lafiya ko ba za ka zauna lafiya ba? Kakkai mai riƙon ame gwal. An gane? Gwal ne kaɗai duk inda aka juya, malam, za a gan shi garau ko? To wannan annabin Allah ake wa wannan roƙon. Dan Allah ana ganewa? Annabin Allah ake wa wannan roƙon. Kaga za ka zauna lafiya ko? Amma ka zage dantse, wa man yatatabba'a jahidan, wanda ya zage dantse yana bibiyar wai masoyinsa, kullu asaratin, duk wani laifi wai sai ya bibiya, yana son ya gano, ya ji da ya ce zai samu. Kai wala ya salamu lahu dahara sahibu, ya ce wallahi babu wani abokinsa da zai iya kuɓuta tsawon zamani, a ce wai kana da amini, kana da aboki, yau ya kuɓuta ba shi da laifi, babu. To tunda ko babu wani abokinka da zaka ce ba shi da laifi, tunda ba annabi ba ne, ya zaka yi kenan? Malam, ka rinka kawai da fuska. Amma an ka ce kai ni lallai he na ga laifi, to zaka gani din. Ni lallai he na ga laifi, zaka gani. Ka kullum kuna cikin rigima. Wa qala an-nabigatu, Nabigatu Zubiyani ya ce fi baitihi, a wani baiti nasa, allazi istabaqahu zai'a as-siti, wanda ya wanzatan mana shi, ya ban mana shi a duniya, yanzu ya yadu, bima auda'ahu, saboda abin da wannan baiti ya ainihin ajiye mana shi, min ma'anin ra'iqatin, na ma'anoni masu kyau. Ga baitin: walasta bi mustabiqin akhalla talummuhu ala sha'asin ayyur rijalil muhazzabu. Walasta bi mustabiqin akhan la talummuhu ala sha'asin ayyur rijalil muhazzabu. Yace walasta bi mustabiqin akhan, ba za ka taba samun dan uwa ba, la talummuhu, wanda ba shi da yibi. Wai ka ce ba za ka ce kai wani bai dace abin da ya mun ba. La talummuhu, ba ka korafi a kansa, ba za ka taba samu ba. Ala sha'asin, la talummuhu ala sha'asin, ba ka korafi akan wani laifi nasa.
Ya ce wallahi ba za ka taba samu ba. Don haka ina tambaye ka, ayyur rijalil muhazzab, a cikin mazaje wane ne tatacce wanda yake garau? Sai annabin Allah, shi kadai ne malam. Sai annabawan Allah, su kadai ne ake samun su al-muhazzabu, muhazzabai, an gane, wanda komai nasu malam ba su da wani laifi. Amma a cikin mazaje ba za ka samu ba wallahi. Wa qala Dughra'i, Dughra'i ya ce, ahaka ahaka fa huwa ajallu zuhrin idza nabatka na'ibatu zamani, wa in rabatka isa'atuhu fahabaha lima fihi min ash-shiyam al-hisani, turidu mu'azzaban la 'ayba fihi, wa hal 'udun yafuhu bila dukhani. Babu. Ahaka ahaka, ya kai dan uwa, ka riki dan uwanka malam. An gane ko? Wannan nasiha ce, wannan muna kiransa igira'i, sunansa igira'i, an gane, ba tahziri ba. Lazamci dan uwanka. Ahaka ahaka, baka ga mansubi ba ne? Na fata ai ma'ana ilzam ahaka, ilzam ahaka, malam ka riƙe dan uwanka riko hannu hurhudu ko hannu goma goma. Fa huwa ajallu zukhrin, shine mafi girman abin da ya kamata ka tanada a rayuwarka. Mafi girman abin da ya kamata ka tanada ka ajiye a rayuwarka malam, dan uwanka. Domin me zai taimake ka? Idza na batka na'ibatu zamani, yayin da wani bala'i, yayin da wata masifa ta zamani ta afka maka, a lokacin zaka ga ba ka da wani wanda zai kawo ma ɗauki sai wannan dan uwa naka. Kuma lalle ana buƙata. Ai mun yi wannan babun ko a cikin Rawdatul Uqala'i ko, an gane, littafin Ibn Hibbana da muke, da ya ce lalle, ai mun yi babun nan, nake jin shi ma gama kwanan nan ma, da ya ce lalle ka samu dan uwa a duniya, kada ce baka da wani dan uwa wanda idan bala'i ya afka ma zai kama ɗauki. An gane, kar ka yadda a ce a duniya baka da wannan. In dai kai mai hankali ne, a ce kana da wani dan uwa, yayin da ka afka wani bala'i, an gane, to zai duro, an gane, ya taimake ka. Idan aka ce baka da wannan dan uwan, wayyo alan, ka gamu da bala'i, ka gamu da asara. Allah ya tsare mu. Wa in rabat isa'atuhu, idan munana ma wani sa'in ya bata ma rai, to fa habaha lima fi, an gane, ya kamata ka kawo da fuska. Shine kai mata, kai ma alheri, ka kawo da fuska akan wannan munana ma din da wannan dan uwa yayi. Lima fihi, saboda abin da yake tattare da shi, min shiyamil hisani, ai da ya kyautata maka ko yana da kyawawan halaye. An gane, duk dan uwan da ka riƙa dan uwa, ai kai ka san yana da kyawawan halaye. Saboda irin wannan kyawawan halayen nasa, yayin da kaga ya wani yi ma wata ɗabi'a mummuna, fa habaha, malam, ka kawo da fuska ka yafe ma ita. Turidu muhazzaba, kai wai so kake ka samu aboki gangariya garau garau tatacce, la aiba fihi, wanda ba shi da aibi, ba za ka samu ba. Bari tambaye ka, wa hal udun yafuhu, ka taba ganin wani ice, an gane, yafuhu, da kaga an kunna man wuta kuma yana ta ci, bila dukhanin, ba hayaki? Da Allah mun taba ganin ice ya kama ba hayaki? Kawai zunzurutun wuta ce take fita daga jikinsa ba hayaki? To kai ma dan wannan naka haka, kai ma wannan abokin naka haka, duk wani alheri da yake kyautata ma yake yi, an gane ko, dan da shi kake neman taimako wani sa'in ya taimake ka a rayuwa ko, an gane, to wata ran lallai sai kaga ya zo da hayaki, sai hayaki ya fita daga jikinsa. Wannan hayakin shine bata maran da zai taba yi. To sai ka kawo da fuska malam. Wama ajmala qawla raja'in, ya ce kai madalla da kyan wannan magana ta wani babban ainihin wato mutum da ake ce man Raja'u bin Hayawata, wazir Umar bin Abdul Aziz. Kaji wazirin Umar dan Abdul Aziz ne ma, wanda shine Hamisul Khulafa'i, halifa na biyar, wanda ya kamanta halifanci irin na Sayyidina Umaru, irin na halifofin nan guda biyar kamantawa yayi. Kar ka ɗauka yayi 100 da 100 irin nasu. Wazirinsa ne yake faɗar wannan nasihar, ya ce man la yu'akhi min al-ikhwani illa man la ayba fihi, wanda ya ce shi ba zai dan uwantaka daga cikin ƴan uwa a duniya ba, illa man la aiba fihi, sai wanda ba shi da aibi. Wai shi duk dan uwan da zai riƙa, duk wanda zai amini da shi, duk wanda zai aboki da shi, sai abokin da ba shi da aibi. Yace to qalla sadiquhu, abokansa za su karanta, zai ci wahala kafin ya samu aboki. Wa man la yarda min sadiqihi illa bi ikhlasin lahu, wanda kuma ya kiyarda da zama da aboki, wai sai abokin da zai masa soyayya ta gaske, Wai ba za a ringa dan sokawa da yaudara ba. Sai dai ya samu aboki na gaske wanda zai mar ikhlasi, ya mar soyayya ta gaske. Ya ce to dama su hutuhu, ya ce bakin cikinsa zai dawoma a duniya. Wallahi bakin cikinsa zai dawoma a duniya. Ka ce kai kullum abokin da zaka zauna da shi wanda zai zauna da kai ne soyayya ta gaske, ba zai taba rabuwa da kai ba, to za ka yi fama da ciwon zuciya. Dama su huɗu. Yanzu dai ya ishe ku ishara gashi nan, an gane ko? Eh, wanda Kwankwasa yana tunanin bai taɓa rabuwa da wannan masoyinsa Abba ba ko? Ko? Ba ga wata ila duk wannan karatun ne bai ba. Da yayi zai ce ni ba na wani mamaki, da mancan ni ban sa aka ba. Shikenan ya zauna lafiya. To shine karatun da ake koya ma yanzu. Duk wani wanda zaka zauna da shi kakkai tsammanin nan gaba zai hayince ka ba. Shine abin da ake gama, kakkai tunanin wai zai ma soyayya ta gaske, to ba za ka yi mu'amala da kowa ba. Me ya kamata kenan? Kowa ka jawo shi a jike ga mu'amala da shi. Wanda ya gaba ya gaba kawai ka rabu da shi. Daman kana sa rai ko ba ka ba ne, amma in kai tunanin ba zai ma ba, malam ranka zai ɓace ran da ya rabu da kai. Kamar yadda in kai nazari yanzu ga yana ɗan damuwa sosai, ko za ga yana da damuwa, an gane ko? Eh, jagora mai gida Kwankwasa ko za ga yana da damuwa mala, ko ba haka ba ne? Za ga yana da damuwa saboda ana cewa shekararsa 40 da wani abu, amma yanzu ya rabu da shi. To da tun tala-tala ya sa rai a ransa, wannan karatu da muke kenan, kai tunanin wai kai lalle zaka samu wanda bi ikhlasin, ya ce to da musu huɗu. Amma idan ka san daman zai iya rabuwa da kai, da Allah zaka yi baki cikin ya rabu da kai, aje ba matsala. Wa man ataba ikhwanahu, ga wata nasihar daraja'u bin Haywata yake mana, ya ce wanda duk yake korafin ƴan uwansa ala kulli zambin, akan kowane zunubi wa kai korafi, kasara aduhu, malam zai samu makiya da yawa a duniya. Kowa duk wanda ya malabi kai fada, sai ka nuna baka yadda ba, sai ka ci mutuncinsa. To in Allah ya yadda ko daga nan ya rabu da kai, to ya zama mai kuma ya zama makiyinka, ko ba haka ba ne? Gobe ka ga shi kullum duk wanda ya riƙe shi dan uwa sai ya gaya ma aibin da ya yi mar, kuma ya ci mutuncinsa. To kasura aduhu, domin wancan ya zama makiyinka sakamakon kun yi rigima. Wancan ma ka zo kuna rumin rayuwa da shi, shi ma ka afka mar da cin mutunci da zagi saboda ya ma laifi, an gane? Shi ma me zai rabu da kai. Kasura aduhu, makiyinka ne za su yawaita. Ku ji karatun nan da kyau, ku rinka kiyayewa. Ko yanzu rayuwa kuke yi, yan siyasa ne ku, da Allah ina fata an gane ko? Eh, in kuka ji wannan nasiha da kyau, zaka zauna da mutane lafiya. Duk mutumin da ya ma laifi ce ne ba matsala, je ka, wallahi ya ci gaba da kaunarka da soyayyarka. Ya ma laifi kawai ka kawo da fuska, shi ne kana da masoya malam. Duk inda ka je malam zaka zauna kana masoya, ba za ka, wallahi ba za ka samu makiya ba, sai yawaita a gare ka. Amma kowa kuka zauna shi sai kun faɗa, daga gare ka ne wallahi. Kowa ka zauna da shi sai kun faɗa, kowa ka zauna da shi kai ma laifi, to daga gare ka ne. Allah ya tsare. Anan ne ya gama mana, Allah ya saka wannan bawan Allah, ya gama mana sharhin baiti ƙwaya ɗaya da malamin nan ya ja hankalinmu a kai, yake mana nasiha akan cewa wata gada an umurin ko, ya ce ka rinka kawo da fuska daga al'amura, an gane, domin duk wanda baya kau da fuska ya ce zai afka cikin masifa da bala'i ne. To shine shi kuma malamin ya kakka mana maganganu da hadisai da maganganu na malamai, ko ba haka ba ne ko, da shauransu. Allah ya saka mana da alkhairi. Bari mu dan taba ko baiti na 52. Laysa yakhlul mar'u min diddin walau hawala al-uzlata fi ra's al-jabal mil anin namami wa zajruhu fama ballaga al-makruha illa man naqal dari jar as-su'i bis-sabr wa in lam tajid sabran fama ahlan nuqal. Ga wasu nasihohin malam, dama ai ya ce nasihohi ne ko, lamiyatul wardi ce fi nasihatil ikhwan ko wal wa'z wal irshadi. Ga wasu nasihohin zai ma an ka ɗauka zaka ji daɗi a rayuwar kamala. Laysa yakhlul mar'u min diddin walau hawala al uzlata fi ra's al jabal. Yace laysa yakhlul mar'u, babu wani mutum da yake wofanta min diddin daga maki. Kar ka taba sa rai a ranka wai kai baka da maki, babu. Min diddin kenan, babu wani mutum in dai Allah ya ma ni'ima, in kaga baka da makiya baka da mahasada, to juji ne kai, in ji wani mutum zai faɗa, baka da komai ne, ba wata daraja da Allah ya ma, ba wata ɗaukaka da Allah ya ma, wallahi juji ne kai kawai, ka zama saƙaɗul mata'i. Yanzu abin da aka ɗiba da tarkace a leda aka je aka wurga a juji, Allah wa zai kula da shi? To kaga yanzu abin da aka zubar a jujin ma akwai masu bibiya.
Ko akwai masu zuwa su tattauna su tsinta. To in ka zama a juji ba za a iya tsintar ka ba, an gane, baka da amfani. To ma'anar karatun kenan, duk mutumin da zai ce bayi da maƙiyi, to wallahi bayi da ɗaukaka ne, bayi da daraja, ba shi da wani haske da Allah ya mana ɗaukakan daraja. Amma in dai kana da daraja, in dai Allah ya ɗiga ma wata rahama, ya ɗiga ma wata ni'ima ta sa, to kana da makiya. To ka sa a ranka kai ma. Ya ce kai walau hawala al'uzlata, ko da za ka yi ƙoƙarin tafiya ka keɓance fi ra'asul jabal, ka tafi can jeji, a jejin ma ka tafi can saman dutse, a ce a can za ka rinka halwa, kai ba ruwanka da jama'a, don kar wai kai baka son makiya, kai baka so. Ai wannan keɓewar da kai a can ma wani bakin ciki yake ma. Wallahi wannan nasarar da Allah ya yi ma, wannan damar da Allah ya baka ka guji mutanen, Allah sai ya bibiye ka har can ya gwada ma bakin ciki da hasada. Ya ce kai wallahi wallahi walau hawala al'uzlata, ko da ka yi ƙoƙarin ainihin kaɗaita kai kadai fi ra'sil jabal, a can saman dutse, Allah ya kasa mai ma bakin ciki, sai ka samu mai ma hasada. To tunda haka ne kuwa, me ya kamata ka yi malam? Ka zama ci addu'o'i da annabi ya koya mana kawai malam. Ka zo ka ci gaba da amala da mutane, abinda suka yi ma in za ka yi yafe musu malam, kawai da fuska. In yayi girma ne kaga akwai kaskanci da wulakanci kamar yadda muka faɗa, ka dan taka birki. Ina fata an gane. Kawai kai ta kawai da fuska, ka ci gaba da addu'o'i kawai. Falaki da nasu malam da qul huwallahu ta ishe ka a duk sallah ka ringa yi, duk sallah ka ringa yi malam. Wasu sun je sun ce malam, wani daga bakin malam Jafar na je yana faɗa, suka je suka ce mar wala malam duk wani tsafi da zamu yi mu kashe ka mun yi, amma kaga kullum sai mun ganka garau. Yace qul huwallahu da falaki da nasu na lazamta. To kai ma haka haka annabi ya lakanta mana. A duk sallah ka rinka yin daidai, sallah asubahi uku uku, sallar isha'i uku, sallar magariba uku, kai a duk sallah kuma daidai. In za kwanta bacci ka haɗa hannayenka haka, ka je da na yi ko na ɗan yi tofi ko, to bakin naka yana haka, sai ka karanta qul huwallahu, falaki, nasi, sai kai haka, ka shago kanka, fuskarka, gaban jikinka, duk inda ya sauka garau za ka tashi. Ai ta jifan kamalan garo ba abin da zai same ka. Kenan kai ta addu'o'i ga sanan da annabi ya koya mana malam. Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhizun bi nasiyatihi. Allahumma anta takashiful ma'thama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu jidduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zil jaddi minkal jaddu. Ka taba ganin addu'ar nan? Eh? Duk addu'ar da ake ta azakarin naumi ba za ka ganta ba, amma tana ga cikin zikirin bacci, azakarin naumin da annabi ya koya mana malam. Sai yasa sai da kwakwale kwakwale da binkice binkice. Kaga littafin nan da bayan Allah nan suka yi mun, suka fitar mun da shi, a ciki na ganta. Muhammadu Litubi ya kawo ta, ya ce tana ga cikin azakarin da annabi yake yi in zai kwanta bacci, ya ce kuma ingantacciya ce, na bi diddiginta. A cikin Baharul Muhit Sajjaju Sahihu Muslim ɗin nan da bayan Allah nan, na fata an gane ko, suka me suka markaɗe mun shi malam, aka fito mun da shi, yanzu yana nan a ofis ɗina malam. Wani bawan Allah, Allah ya saka da alheri, an zo an auna garukan za a yi mun kanta in jere su, in zauna in ta karatu malam. Allah ya faranta muku, kun ji ko? Allah ya faranta muku kamar fiye da yadda kuka faranta mun. Wallahi a cikin taɓa ganin wannan zikirin, yana daga cikin zikirin bacci, duk dare annabi yana yi. Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyati. Shikenan ka gama. Min sharri ma anta akhidhun bi nasiyati. Annabi ya iya addu'a malam. An gani? Wallahi ba sai ka je ka karanta Duru'ul Waqiya ba. Katon littafi ne, ya fi girman wannan. Allah zai tudan haka. Da wani shehi a garin nan ne ya yi shi, wai shi sunansa Duru'ul Waqiya, wai silke masu kare ka. Allah sai kai awa 2 awa 3 baka sauke shi ba. Ai da ina da shi, din naje na sai da shi, na rabu da shi. Da na samu Allahumma inni a'udhu bi wajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Shikenan ta ishe ka. Sadara biyu zuwa uku malam, ko minti ɗaya ban bana gama da ita. Sannan ka kwanta kai baccin ka malam. Allah ya karɓa ma, ka ce Allah ina kamun kafa bi wajhikal karim fa, da fuskar kafa mai karamci fa, Da kalmominka cikakku fa, zancen Allah wanda ya shafi Qur'ani da zantuttukan Allah, da shi ba kake kama kafa. Allah ka tsare ni daga shirrin duk wani abu da yake hannunka, duk wani abu da yake hannunka. Da Allah akwai me baka nemi tsarin sa ba nan wajen? Min sharri ma anta akhizun bi nasiyatihi ba. Akwai wani abu a duk duniya da baka nemi tsari da shi ba a wannan? Babu wallahi mala, da baka nemi tsarin sa a wajen Allah ba. Sai kuma ya ce Allahumma anta takashiful ma'asama, Allah kai kake gafarta zanubai, wal magarama, Allah kai kake yaye ainihin bashi. Anta takashiful ma'asama wal magarama, an gane. Allahumma la yuhzamu junduka, ba wanda ya isa, an gane, yayi fata-fata da rundunarka, babu. Rundunar Allah ita ce mai nasara, mai rinjaye. Wala yuhzamu junduka wala yughlabu aduka, Allah alƙawarin da kai ba ka saba shi, an gane ko? Wala yughlabu aduka wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu, duk ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai samu wani abu a wajenka ba. Subhanaka, haka ya ce ƙarshen ta kenan. Subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika. Malam, kaga an buɗe da kirari ga Allah, ƙarshe ma an rufe da kirari ga Allah. Irin wannan addu'o'i na annabi su za ku lazamta, shikenan kawai malam, an gane ko? Amma kar ka ɗauka baka da makiya, suna nan ba sa bacci, kullun zuciyarsa ta farfasa suke a kanka, amma sai Allah ya ma maganin su. Allah kai mana maganin makiyan mu. Haka ya kamata kai malam. Mil anin namami, kai ka kauda, ka kauce ga annamimi, ba ruwanka da annamimi. Wa zajruhu, duk wanda ya zo ya kawo ma annamimanci ka tsawatar da shi, ka ce kai, sai ka zauna lafiya. Duk wanda ya kawo ma zancen wani, ka ji abin da wani ya ce ma, kar ka ƙara zuwa ka gaya mun, haka za ka ce. Shine wa zajruhu, ka tsawatar da shi, ka ce kai, ya zo ya kawo ma, kaji wani ya ce da kai kaza, ya ce kaza, ka ya ce kaza, ya ce kaza, kar ka ƙara he na ci mutuncin kan zuwa ka gaya mun wani ya ce da ni kaza, wani ya gaya mun kaza, wani ya gaya mun kaza. Domin fama ballagal makruha, wanda duk ya isan ma da bacin rai, babu wani wanda zai isan ma da bacin rai illa man naqal, sai wanda ya ɗauko maganar. Mutum ne ya zazzage ka gefe guda, sai wani ya ɗauko zagin ya gaya ma, da Allah wa ya zo ma da bacin rai? Akwai wanda ya kamata ka jawo shi? Shi ne ya ce kai wani kai ka ɓatar rai, ba shi ne ɓatar rai ba, kai ka zagen, kai ka ci mutunci na, ba shi ba ne. Ƙarya kake, ban yadda da kai ba, so kake ka ci mutunci na, ka ce wani ne ya faɗa, kar ka ƙara. In ka ƙara he na keta ka, wallahi ba zai ƙara ba, sai ka zauna lafiya. Ko ba haka ba ne? Sai ka zauna lafiya. An gane? Da Allah wannan nasihar ba nasiha ce mai kyau ba? Idan kai haka ba ka zauna lafiya ba. A wani ya lallabo, wani ya ce da kai kaza, wani ma ya ce da kai, shikenan hana ka bacci malam, ya sa ma bacin rai da damuwa malam. In ka gan shi kuma kai ta damuwa malam, shikenan ya sababa ma gaba da al'umma malam. Ta kama burki, in ji malam ya ce dari jara su'i bi sabari. Idan Allah ya jarrabe ka da makoci mutumin banza, wanda makoci wanda yake malam marar mutunci, an gane ko? To ka yi siyasar zama da shi, shine dari. Ka yi siyasar zama da shi bi sabari, ka hada da haƙuri. Idan ka yi haƙuri sai ta zama ita ce mudaratu, ita ce siyasar zama da makocin da ba mutumin arziki ba. Kawai ka jure ka yi haƙuri. Da abin da yake ma malam, kai kuma sakamar da alkhairi, jure ka yi haƙuri kawai, haka za ka yi. Wa in lam tajid sabaran, in ka kasa haƙuri fa yaya za ka yi? Fama ahlal nuqal, kai ma dallara dagawa, kai ma dalla ka tashi to, kawai ma dallara dagawa, ka daga, ka daga, ka bar unguwar, ka daga, ka sai da gidan naka kawai malam, shikenan. In dai ka kasa haƙuri to kar ka zauna kullum ku uwa ka uba ka, kullum ci mutuncinka, ka ci mutuncinka, kullum kuna kan hanya police station, matarka ta shiga ta ci mutuncin matarka, ka zo ka samu labari sun daka 'ya'yanka, an gane, sun daka matarka, ka tafi police station, ana ta rigima, ana ta meye, sai da gidan ka je ka lalibi kafin ka sai wani dama annabi ya faɗa, ka je kai ta sai biyan ɗin wajen, an gane, wannan makwacin mutumin kirki ne, wannan makwacin mutumin kirki ne, baka taɓa jin sun yi rigima da mutanen wajen ba, je ka sai gida a wajen makoci, haka annabi ya ce. Amma ga yadda muke zuwa yanzu mu shaci waje kawai mu saya, dama dama an kai ka fara, amma kurin sai mu je mu sami wani sai gidajen mutane, sai ka zo ka yi gini mai kyau ka tare, a shi duk makwatan malam mutanen banza ne, ta gamuwa da musiba da bala'i. An gane, annabi ya ce aljaru addaru aljaru qabala dari, fara lalibar makoci, kai bingice a kansa, Ka tabbatar mutumin kirki ne sannan ka je ka sai waje a wajen. Fama a halan nuqal, madalla madalla malam, da in ka daga ka daga ka tashi. Idan ka ga ba za ka yi haƙuri ba, sai mu tsaya nan, sai mu tayi sharhul garibi din idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa ko. Allah ka samu dace, Allah ka kaddara za mu kai sati mai zuwa, Allah ka yafe mana, Allah ka binci lamarin mu. Wannan ma min rawa'il lugha al-arabiyya ne, shi ma a shekaran jiya na gan shi, yana da kyan gaske. Ya kawo mana, an gane, wato bayani akan kyawawan bayanai akan lugar larabci, irin yadda za ka ji a ga yadda ake faɗe a kalmar larabci. Hususan abin da ya burge ne, ya kawo ƙulwala ta ƙul. Ɗalibin ilimi yana da kyau ya samu littafin nan. Wai zai gaya ma ana faɗar kaza a larabci, amma a larabci ba a faɗar kaza, saboda yanzu larabci ya fara lalacewa. Sai ka ji wani ya faɗi wata kalma a larabci, amma ba haka ake faɗe ba, ga yadda ake faɗe. Bayan ya gama, ya kawo rawa'i umala, an gane, na alloga, irin wasu abubuwa da za ka ƙaru da su. A ce ma, ina fata an gane, wato ido yana da suna, idan nan, an gane, yana da suna kala 10. To sai ga ya kawo maka wannan, za ka ƙaru da Allah, ana ganewa. To irin waɗannan rawa'i waɗin malam ya kawo su a littafin nan, yana da kyan gaske shi ma. Sai na ce bari zan nuna muku shi. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma inna na'udhu bi wajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyati. Allahumma anta takshiful ma'thama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika. Allahumma subb alaina alkhayra sabban sabban ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.